Da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata, ga Anti Baby ta zo a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badiya Abubakar Nuhu. To, yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar iyali? Ya aka ji da haƙurin masu ya aka ji da haƙurin zama da iyayen gidan namu, wato maza? Da fatan ana nan ana ci gaba da haƙuri, ana juriya. Koyaushe muna gaya muku cewar aikin mai haƙuri baya ɓaci, kuma duk wanda ya haƙuri zai tsinci haƙurinsa a gaba. Fatan ana haƙurin, ana juriya, kuma ana daddannan zuciya. Idan kai haƙuri, dole tilas wataran za ka ɗauki abinka. Kuma yau da gobe idan ana samun saɓani, ana haƙurin, ana daurewa, ana cijewa, to wataran za ku gama an gama fahimtar juna, an zo an daidaita. Komai yayi zafi maganinsa Allah, kuma dukkan kunci kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Sai dai mu ce Allah ka ba mu dacewa, Allah kai mana jagora bisa al'amuranmu, Allah kuma kai mana maganin damuwanmu, kai mana maganin abin da yake damunmu. Dukkan wannan masifu da suke zuba mana, Allah ka ɗauke mana su, Allah ka kawo ƙarshen su, Allah kai mana maganin su, dan albarka fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To, kafin mu faɗa cikin wannan shirin, bari mu ɗan yi jan hankali ga mata. Aka ce kunya jarin mata. Idan har mace ta kasance mara kunya, to lallai ma kowa zai iya samunta da arha. Amma idan kuwa tana da kunya, ba kowane ga sorogo ne zai iya tunkarar ta ba. Ita kunya ado ce ga ɗiya mace, kuma jari ce babba gare ta, sannan tana ƙara ɗaukaka darajar ɗiya mace sama da yadda ta yi tsammani. Hakan ne ya faru ga ɗaya daga cikin 'ya'yan wani bawan Allah mata su biyu, wanda sakamakon kunyar da ta nuna a tsawon tarayyarsu da wannan babban saurayin, sai sakamakonta ya kasance annabin Allah shine mijinta, annabi kuma manzo mai daraja ta uku a duniya. Kuma sadakinta ya kasance ƙodago ne har na tsawon shekara 10, wanda yanzu da wuya a samu masu irin biya irin wannan sadakin. Allahu akbar. Ya ke yar uwa, ki kama mutuncinki kuma ki daraja kanki ta yadda jama'a za su ɗauke ki da daraja, kuma Allah ya miki sakamako da abin da baki taɓa tsammani ba. Kada ki bari ki zubar da darajarki sai wasu ƙazamai gurɓatattu su taya ki zubar miki da darajarki da darajar taki. Allah ya ƙara tsare mana imaninmu, ya ƙara shirya mu akan tafarki madaidaici. Wannan kenan. Yan uwana mata, da fatan kun ji, da kuma 'yan mata wanda suke ba su da auren masu shirin shiga, da ma kowace irin mace, saboda duk girmanki, duk ƙanƙantar shekarunki, in mata aure ce ke, in budurwa ce ke, in tsohuwa ce dai, mace ita da aji da kamun kai da nutsuwa aka santa. Amma kira na yafi ƙarfi ga 'yan mata, barin manya da suke manyan makarantu, ko kuma yara irin masu tallace-tallacen nan, da ma kowane iri, saboda yanzu abun wani in ka ji shi sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Lalacewa ta yawa da rashin kintsi, da yanda yawancin mata wasu za ku ga a cikin gida an ba su tarbiyya, amma in sun fito waje sai su ajiye tarbiyyar da iyayen suka ba su, sai su kuma su ɗauki kalar tasu tarbiyya, ko kuma in ce sun kuma wasu hali kamar wanda ba a taɓa koya musu tarbiyya ba. Na yi wannan kira ne akan irin wa'annan matan, da fatan za su ji, su kama kansu, su kinsa kansu. Ba wani namiji da zai ja ki lalata da ke ko ya lalata miki rayuwa kuma ya zo ya aure ki, sai dai a yaudare ki kawai, a ɓata miki lokaci, a ɓata miki rayuwa. Kuma har abada idan rayuwarki ta lalace, ta riga ta lalace, ba wanda zai iya gyara miki ita. Don haka a ringa yin taka tsantsan, ana kula da kai, ana sanin kuma irin abokan mu'amala da za a ringa yi da su. To, wannan kenan. Kafin mu fada cikin mauru'inmu, dama na yi muku alkawarin cewar zan ɗan ringa ɗauko muku abubuwa kaɗan daga cikin handout ɗin takardar da Muka bayar akan takardar da muka bayar akan lokacin da muka yi semina, wato taron ƙarawa juna sani. An yi magana akan tsafta, an yi magana akan haƙuri, an yi magana akan ciwon sanyi. To yau ina son kafin mu fara bayani akan ciwon sanyin da muka yi, ina son ɗan yi mana tsokaci akan tsafta ko in ce gyaran jiki. Saboda yawancin mata abin da yake damun su kenan, kuma suna fama da ƙazanta. Abin da yake damun yawancin maza akan matansu. Akwai saƙonni kala-kala da yawancin maza suke turowa. Koyaushe maganar su ita ce matansu ƙazamai ne, ba sa gyarawa da sauransu. To kafin in yi dogon bayanin gyaran jikin, barin ɗan tsinci wayannan abubuwan da nake ganin ya kamata a ce koyaushe mace tana kula da kanta da jikinta da kuma shi su wayannan ɓangarori na cikin jikin nata. Zo ki san kanki yar uwa, wanda muka batar a cikin taron mu mai taken haka kenan. Aka ce hammata. Tabbas yin aski akai-akai da wanke hammata sosai shine mataki na farko wajen tsaftace ta. Sannan a shafa roll on ko kuma in ce man hammata mai kyau a fesa spray. Sannan akwai wata hoda fara ana kawo irinta daga ƙasashen Larabawa, tana saka kamshi, tana hana gumin hammata. To amma zan ɗan ƙara abu a nan, zan ƙara haske. Idan duka ba halin wa'annan abubuwan, mace za ta iya samun alimin wanda mace da namiji duk suna iya amfani da shi. Ta daka shi kaman hoda ko kuma idan guda ne ta ajiye. Duk sanda ta fito daga wanka, ta ɗauki wannan alimin ɗin ta ɗan dangwali ruwa ta jiƙa shi ta goga a hammatatta, ko kuma ta zuba garin alimin ɗin a hammatatta. To ba wata rana ko wani gumi ko wani gurin zafi da ta shiga, duk aikin da za ta kuma dini da ta yi a rana, ba wanda zai zo gunta ya ce ya ji wari mara daɗi, ko da ba za a ji ƙanshi ba, amma ba za a ji wani abu ba. Tsaf za a ji ta, a ji ta tas, ba dai a ji wani hamami ko wani abu yana tashi daga jikinta ba. Sai kuma gashin kai, barin da datti a kai sannan a zuba masa ruwa yana ba da wani irin wari mara daɗin shaƙa, musamman ga mata masu tarin suma. Ya kamata ki samu shampoo da kwandishina masu kyau ki adana, ina nufin abubuwan wanke kai. Ko da kanki a kitse ki dinga wankewa da abin wanke kan. Shine waje na farko da namiji zai fara shaƙa da ya tunkaro ki. Idan ya ji wari aji, idan ya ji wari kuma akan to ajin ki fa ya zube. Sai aka ce gaban mace al'aura, wannan ita ce headquarter. Kada ki sake, kada ki bari, kada ki sake, kada ki bari wajen nan ya lalace. Tabbas ana buƙatar ado da kwalliya a wannan katafaren waje. Na farko aski da wankewa tas shine mataki na farko. Ba kowace mace ba ce ta san sirrin tsarki. Kin san matse matsin cinyarki, kin ga matse matsin cinyarki yafi ko ina riƙe datti. Don haka ko da yaushe kika zo yin tsarki, ki wanke gefe da gefen cinyarki, sannan ki saka yatsa ki goga ciki, ki gogo ciki har zuwa dubura ki wanke. A guji saka pant wato wando jiƙaƙƙe kuma mai datti. Idan ana yawan saka shi ne yake haifar da irin wa'annan ƙwayoyin cuta, wanda wani kuma daga nan zai rikide ya koma infection. Sai kuma aka ce ƙasan mama wato nono. Halittar mata ya bambanta, wasu suna da ƙiba, wasu sirara ne. Ko ma dai ya kike a dinga ɗaga ƙasan mama a wanke don akwai narkakken datti da gumi yake haddasa shi. Kada a manta gaba ɗaya jikin mace yana buƙatar turare kala-kala. Kowane nau'i akwai inda ya fi dacewa da shi. Akwai madarorin turare designers irin masu kyau, ga su nan dai kala-kala. An faɗi sunansu amma dai ban son kawo sunansu a nan da dai sauransu. Ki bi dukkan jikin dukkan gaɓoɓinki ki shafa, kamar bayan kunne, wuya, matse matsin hannu da matse matsin cinya da hamata da sauransu. Akwai turarurrukan dai irin su Escada, Victoria, Strawberry da kuma irin oud ɗin nan wanda ake kasu kamar daga ƙasa mai tsarki ko kuma in ce ƙasashen Larabawa. To abin da yasa ba na son ta faɗa sunayensu da dai idan aka ce oud turare ne ya fi kala nawa, saboda ba na son wasu su ga lallai sai da shi ɗin, saboda abu ne wanda sai kana da ƙarfi zaka iya siyan sa. Dan siyan turare na 1000 ma yanzu ba lallai ne a ce kowace mace tana da yanda za ta yi ba, inda ba mijinta ne zai ba, inda kin san baki da sana'a ba abin da zaki. Saboda yanzu wannan rayuwar ta kasance wata matar ma abin da ta yi ta samu su ci ita da 'ya'yanta take nema, abin da za ta ci take so ko kuma in ce take nema wanda ta rufa kanta asiri. Wata ma ɗan na oman wanki da za ta yi ta wanke wa 'ya'yanta kaya ko ɗan man shafawa shi take so ta samu, saboda watakil mijin bai ɗauki nauyinta ba. Akwai kuma mata wanda mazajen suke kula da su.
Ko turaren ne aka faɗa a lokacin za su iya cewa ga za su iya ba mazajen su sunan turarurrukan su siyo musu, ko kuma mazajen su suna ba su kuɗi masu je su siye su da kansu. To kuma dai ya kika tsinci kanki wani hali mijinki ya nemi ki bayyaye miki, ki gode wa Allah da ya baki rai ya baki lafiya. Kuma akwai hanyoyin dabarun kula da kai kala kala, domin shi wankan nan idan zaka yi shi ka cuɗa ko ina ka wanke ka saka alimin ɗin nan ko baka saka turare ba, ka zo ka zauna za a ji ka tas. Haka kuma ka zo ka zauna za a ji ka tas. Haka kuma idan ma ka saka turaren, a idan baki da halin turaren, akwai ƙananan turarori masu araha wanda a ₦100, ₦200, irin wanda ake zuwa sa 'yan ƙananan kwalabiyan nan da ake ce musu kwalaban fiya-fiya masu mai za ki iya samu kuma ki shafa ki sa wa kanki. Don haka gashi nan dai ku ɗauka ku gasa, kowa ya zaɓi wanda zai iya daidai ƙarfinsa kuma daidai yadda yake ganin zai iya. Zaka iya siyan mai tsada shi turaren ko mai sauƙin kuɗi kuma ka yi amfani da shi. Duk inda mai gida ya tura hanci kamata ya ji ƙamshi, ba kamata ya ji ƙamshi. Ba ƙaramar daraja zaki ƙara ba, mace mai aji kenan, tabbas zaki yi zarra wajen sauran matansa. Nan gaban Allah ya kai mu za mu yi magana a kuran wuraren da ya kamata a barbaɗe da ƙamshi a cikin gida, ko kuma kowane mace kowane lokaci mace ta ringa gyarawa. Kamar ƙasan hamata nan da muka yi magana, kun ga mun ce a wanke a miya a miya, shi ma askin nan akan kari ko yaushe kan mace ta ringa zama da guzunzun jikinta. Wani lokacin idan ba a wanki, idan ana gyaran amma ka bagun dauɗa makalewa take yi, shi yasa zaka ga mace ta zo amma dai sai ka ji ta wani iri daban. To wannan kenan. Ina son in kawo kuma ɓangaren ciwon sanyin da shi ma muka bayar a gurin zaɓen wani zo ki san kanki. To amma kafin sannan